Ishaq tare da budurwarsa wato Ruki a yanzu haka dai sun ga abun ya ci tura wajen kawo ƙarshen Mai Nasara, inda suka yi iya ƙoƙarinsu don ganin sun kawo ƙarshen Mai Nasara, amma dai abin ya gagara haka. Shi ne a yanzu haka dai Ruki ta yanke hukuncin cewa ya kamata su lallaɓa izuwa wajen boka, inda babu shakka Ishaq ya yarda da wannan hukunci nata da ta yanke, inda a yanzu haka dai sun lallaɓa ga su a gidan boka, inda suka zazzayyana wa boka abubuwan da suke buƙata a tattare da Mai Nasara. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali ka ji yadda rikita-rikitar take shirin kayawa a cikin wannan shiri na Labarina. To mai sauraro, kafin mu ɗora ka ji yadda abubuwan suke tafiya, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya ga dukkan masoyanmu da suke nuna mana soyayya wajen danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Kada ku manta da liking a ƙasan bidiyon mu domin ƙarin ƙwarin gwiwa wajen kawo muku sharshin da ke wakana a cikin Labarina. To a yanzu haka dai Ishaq ya yarda da malam wannan malami da suka zo wajen tare da budurwar tashi Ruki, inda ya ɗauki yadda ya ɗora masa da kuma gaya masa abubuwan da suke buƙata a wajen Mai Nasara, inda su yi wannan malami dai ya caje su kuɗi, inda Ishaq ya nuna masa cewa kuɗi ba matsalarsu ba ce, su dai buƙatar su kawai su ga Mai Nasara baya bakin duniya, inda a yanzu ne za su samu damar da za su mallake dukiyar Ishaq, inda wannan malami dai ya nuna musu babu komai a cikin wannan duniya in dai sun bi matakan da ya shimfiɗa musu, inda Ishaq tare da budurwarsa Ruƙayya suka nuna masa cewa duk wani sharaɗai da ya wallafa za su iya bin sa daidai gwargwado domin ganin buƙatar su ta biya a yanzu haka. To masu sauraro, me kuke gani irin wannan ganin yadda Ishaq ya je gurin boka da tare da budurwarsa Ruki, inda muke so mu ji ra'ayoyinku akan wannan lamari da yake shirin faruwa, inda muke so mu ji ra'ayin masu kallo da kuma masu saurare ta hanyar sa mana shi a comment section, inda za mu ji ra'ayoyin abubuwan da kuke yi. A nan za mu tabbatar da cewa wannan shirin da kake kallo kana matuƙar jin daɗinsa da kuma farin ciki a wajen kallonsa. To dai muna jiran wannan amsa a comment section, inda za ku ji mu ɗauke da yadda wannan rahoto ya kaya, inda Ishaq da Ruki suka je gurin boka, inda boka ya zazzayyana musu ƙa'idodin da ya kamata su bi. Waɗannan ƙa'idodin da boka ya wallafa wa su Ishaq da budurwarsa Ruki, wannan dai matuƙa sun yi tsauri da yawa, amma dai sun yi nuna musu cewa za su iya. To mai sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.